A yanzu maganganun da wasu suke marasa daɗi a janabin nan mai albarka. Yanzu idan ka ɗauko, zan yi amfani da hadisai guda biyu da farko. Hadisan nan guda biyu, ko in ce hadisin nan guda ɗaya na farko, Imam Bukhari ya kawo shi, haka Imam Muslim ya kawo hadisin, haka Imam Abu Isa Tirmidhi ya kawo a cikin sunan ɗin shi, haka Abu Dauda ya kawo a sunan ɗin shi, haka Ibn Majaha ya kawo, haka Imamu Malik ya kawo a Muwadda, haka Imamu Dabarani ya kawo. Yawan masu ta'alifa ɗin na hadisai da yawa sun kawo wannan hadisi. To in ka ɗauki na Imam Bukhari kaɗai, hadisin ya zo ne ta hadisin Usamatu ɗan Zaid ne. Sai ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a sun kawo shi ne a Kitabul Fara'id, a cikin magana na gado. Ina ba ta ana tare da ni. A cikin magana ta gado sai ka kawo hadisin. A hadisin sai manzon Allah ya ce la yarisul muslimul kafira wa la yarisul kafirul muslima. La yarisul muslimul kafira wa la yarisul kafirul muslima. Wannan a ruwayar Imam Muslim kenan a sahih ɗinsa. A nan Imamul Bukhari ta ce la yarisul muslimul kafira walal kafirul muslima. A nan Imamul Bukhari sai aka cire yarisu ɗin na biyu, haka ya zo a ruwayar. Ma'anar hadisin shine manzo Allah ya ce la yarisul muslimul kafira, musulmi ba zai ci gadon kafiri ba. Idan mutum babansa kafiri ne, sai baban ya mutu, kai kana musulmi, baban yana kafiri, to idan baban ya mutu, kai musulmi ba za ka ci gadon wannan baban naka kafiri ba. Shari'a ta hana. Haka idan mutum yana musulmi ya mutu, ɗansa kafiri ba zai ci gadon shi ba. Kai tsaye kawai manzon Allah ya hana. Laɗin nan nahiya ce ba nafiya ba ce. Ba zai ci gadon ba. Musulmi ba zai ci gadon babansa kafiri ba, kafiri ba zai ci gadon babansa musulmi ba. Ana tare da ni? Ta idan ka dawo Imamu Zahabi a cikin littafinsa na Siyaru a Alamin Nubala, a jizi'insa na farko, jizi'in farko a shafi na 41 in ba na manta ba, sai kawo magana akan nasaba ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai zo inda har yake cewa, inda yake magana akan iyayen annabin, sai ya ce ai mahaifin annabi Sayyidi Abdullahi a lokacin da ya yi wa fati, sai ce shekarunsa 25, shekaru masu albarka. To a lokacin da Sayyidi Abdullahi ya wafati, Imamu Zahabi sai ce a lokacin shi kuma annabi yana da wasu watanni. Mana wata ruwaya ta ita ce an haife shi, ɗaya ruwayar da ya kawo sai ce yana ciki, yana ciki. Ya ce babi ma ya aje masa musamman fa, ya ce zikiru wa fati Abdullahi bin Abdul.